Kallo, a wannan bidiyo din zamu koyi factorization of linear expression. Idan expression babu highest power din wannan 1 ne, wannan ba komai sai mu ce 1, ba komai sai mu ce 1, ba komai sai mu ce 1. Da zaran ka ga haka, ka ce linear. In akwai 2 kuma, quadratic. In kuma akwai daga 3 ko har zuwa inda ya sauka, shi kuma kira shi da polynomial. To in aka baka irin wannan expression din, ka yi factorization ɗinsa, abinda za ka yi shine za ka dubi 3x, wannan akwai x, wannan ma akwai x a jikinsa. To ka samu masu x ka tara su a ɗaya, ka samu masu y su ma ka tara su. Sai mu ce to equals to, fara 3x, sai 3x mu ɗauko sa, sai wannan ne ke 3x, sai wannan yana da minus 2dx, sai mu kasance minus 2dx, mu haɗa masu x guri ɗaya. Sannan sun ɗauko masu d kuma, ko mu ce masu y, sai mu ce muna da minus 2dy. In muka dama muna iya fara da positive ɗin, tunda mun fara da mai x, sai mu ɗauko mai y, sai mu ce plus, da plus ne a gabansa, 3y, mu ɗauko wannan, saura wannan akwai minus a gabansa, aka ɗauko sign da ke gabansa, 2dy. Ba mai kallo ya haka, abinda zai biyo na gaba shine sai ka saka su a bracket. Sai ka yi equals to, ka buɗe bracket, sai ka buɗe abin da yake ne shiga cikin bracket, sai mu ce 3x minus 2dx ya shiga bracket. In ka saka shi a bracket, haka zalika nan plus, sai ka basa inda yake, ka introduce bracket, ka ce 3y minus 2dy. To bayan mai kallo ka yi haka, sai ka duba mene wanda akwai shi a nan, akwai shi a nan, 3 2 babu, akwai 3 a nan, babu a nan, akwai 2 a nan, babu a nan, kenan ba zai je ba. Akwai x a nan, akwai x a nan, to sai ka fitar da shi waje, sai ka saka x ɗinka a nan. In ka saka x ɗinka a nan, sai ka zo ka ja layi a ƙasan wannan, ka kuma ja layi a ƙasan ɗayan shi ma. Abin da ka fitar a wajen nan, sai ka sauke shi a ƙasa, ka saka shi a nan, kuma saka shi a nan. To ka gama da wannan, sai ka je gida na gaba shi ma, sai ka me ne kake da shi a nan kuma kake da shi a nan? Eh, kana da y a nan, a nan ma kana da y. To ka fitar da y ɗinka waje. Bayan ka fitar da y ɗinka waje, sai ka ja layi a ƙasan nan, ka kuma ja layi a ƙasan nan. Y ɗinka nan da ka fitar waje, sai ka zo yanzu ka rubuta shi a nan, kuma rubuta shi a nan. Bayan ka yi haka, abu na gaba sai ka ce equals to, sai ka ce x open bracket. To x ya tafi da x, me rage maka anan? Kana da 3, sai ka sauke 3 ɗinka. Akwai minus, sai ka saka minus ɗinka. X shi ma nan ya tafi da x, saura kana da, ga ka saka minus ɗinka, saura 2d, sai ka sauke sa, sai ka ce kana da 2d, sai ka kulle bracket ɗinka. Ka gama da wannan bracket ɗin, sai ka ɗauko wannan plus y ɗinka, sai ka ce plus y, sai ka buɗe bracket ɗinka. Wannan y ne, wannan y ne, y ya tafi da y, 3 ya rage, sai ka sauke 3 ɗinka. Akwai minus, sai sako ƙasa, sai ka ce minus ɗinka ga shi ya sako. Sai y shi ma ya tafi da y, saura 2d, shi ma ya sauke shi, ka ce 2d, sai ka kulle bracket ɗinka. Mai kallo, bayan ka yi wannan, abin da zai biyo gaba shi ne sai ka ce to equals to, sai ka buɗe bracket guda biyu a jikin juna, ba sign a tsakani, ko ka buɗe bracket ɗinka guda biyu, ka buɗe na farko, ka buɗe na biyu. Sai ka ɗauko abin da yake waje, akwai x, akwai plus y, su shiga cikin bracket na farko, sai ka ce x plus y, ka ɗauko abin da yake waje. Sai wannan bracket ɗin ɗaya ne da wannan, to idan iri ɗaya ne, sai ka ɗauki kwalli ɗaya kawai, ka rabu da guda ɗaya. Sai mu ce mu ɗauki 3 minus 2d. Mai kallo, wannan shi ne ka factorization na wannan. Da za ka ɗauki wannan bracket guda biyu yanzu ka yi expansion ɗinsa, ma'ana ka buɗe shi, to zai koma ne ya baka wannan tambaya ɗin. Kamar da muka faɗa a bidiyo da ya gabata cewa shi factorization reverse ne na, sorry, shi expansion reverse ne na factorization. Shi kuma factorization daga shi za a baka tambayar da za ka yi expansion. Da kallo, kana ta tashar Hausa Maths TV, kana kallon mu ta YouTube, ka subscribe, ka kuma like, ka kuma yi share. Da kallo, mun gode.